Yau zan ɗan yi muku bayani ne akan wani abu da yake yawan damun mu mu kanikawa, musamman irin ka yi gyaran sitiyari, ka cire steering rack, ka zo ka mayar, wani lokaci sai ka ga an haɗa mota, horn ya ƙi yin aiki, irin button button ɗin nan na jikin sitiyari duka ba za su yi aiki ba. Ko kuma ka sauke gearbox, a san wani lokaci akwai motocin da idan za a sauke gearbox sai an cire sitiyari, ko kuma an yi dai wani abu da ya danganci sitiyari wanda ya sa aka kwance sitiyari ko aka yi disconnecting na knuckle ɗin da ke tare da steering, maybe ya ɗan juya, an zo an mayar, bayan an gama haɗawa kuma sai ka ji an ce wannan abun ya tsinke. Wannan shine yake control ɗin airbag da kuma horn da kuma wasu button button da ke jikin sitiyari. Idan ka ga button button na jikin sitiyari, duka daga nan control ɗin shi yake. To bari in baku wani salo da nake amfani da shi idan na yi aiki makamancin haka. Yadda nake yi ina haɗa mota ba tare da wannan abun ya tsinke ba. Saboda na san da cewa akwai kanikawa da yawa wanda suke yawan samun irin wannan matsalan. Kuma idan wannan abun ya tsinke yana jawo hasara sosai, don wannan abun yana da tsada a kasuwa. Wani lokaci ma wata motar ma sai a je neman nata ma ba a samu ba. To a taƙaice gashi, kada in cika ku da dogon surutu. Hanyoyi ne kusan kala uku ko biyu, kala uku dai ko biyu da mutum zai yi amfani da su gurin mai da sitiyari ba tare da wannan abun ya tsinke ba. Na farko, ni idan na tabbatar da na yi aikin sitiyari, maybe na cire sitiyari za a yi gyara, abin da nake yi shine nakan ƙure sitiyari ya je gefe ɗaya, sai in ƙure wannan abun shi ma ya je ƙarshe, in haɗa shi, in dawo da sitiyari ya dawo daidai ba tare da wani dogon matsala ba. Na biyu, wannan abun da kuke gani, kamar yadda ake saita ma mota timing, shi ma yana da timing. Yana da timing ɗin da yake a straight. Idan yanzu za ku duba wannan abun, za ka ga an rubuta 5 ton a jiki. Idan ka ga an rubuta 5 ton, yana zuwa ko 5 ton ko 6 ton. Yanayin yadda steering yake juyawa nan gefen, wani lokaci wasu steering ɗin za ka ga nan gefen sai ka juya sau uku sannan ya ƙure gaba ɗaya, nan gefen sau uku ya ƙure gaba ɗaya. Wata kuma motar za ka ga baya kai uku, biyu da rabi ne. To idan kana son ka saita shi daidai yanda ba za ka samu matsala ba, maybe ka cire kuma kana kokwanto daidai yake ko ba daidai yake ba. Idan ka cire wannan abun, ka juya shi ka ƙure shi gefe ɗaya. Idan ka tabbatar da ya ƙure, sai ka juya. In ka juya ya dawo wurin wannan setting ɗin. Na ma setting ɗin yake. Ok, ga inda timing ɗin shi yake nan. Yana da timing a nan, za ka ga akwai point a nan, akwai point a nan, a nan sama. Idan ka saita shi da point ɗin, sai ka juya. In ya dawo daidai wurin point ɗin sai ka ce ɗaya. Ka juya, in ya dawo daidai wurin point ɗin biyu. Idan ka ƙara juyawa ya kai da rabi, sai ka saita shi ya zama daidai. Zai baka saitin timing ɗin daidai. Kaga nan gefen biyu da rabi, nan gefen biyu da rabi. Idan kuma mai shida ne, nan gefen uku, nan gefen uku, sai ka sa shi tsakiya, ka saita steering tsakiya ya zama daidai. Idan kuma hakan zai maka wahala, za ka yi amfani da wannan method ɗin da na faɗa maka na farko. Kawai ka ƙure steering gefe ɗaya, shi ma wannan ka ƙure shi gefe ɗaya, ka haɗa steering ɗin. Idan ka juyo ka dawo da shi straight, sai ka in steering ɗin bai daidai ba, sai ka ɗan cire, ka juya shi ya miƙe, ka mai da shi daidai. Zai aiki lafiya lau, ba zai tsinke ba. Akwai kuma wani method da 'yan uwa suke amfani da shi banda wa'annan guda biyu da na faɗa. Method na uku da nake amfani da shi shine kafin na kwance steering zan tabbatar da a wani gefe na kwance steering. Wannan shi ya fi sauƙi. In na tabbatar da a gefen da na kwance steering, ko kuma in zan yi wani abu da zai raba steering tsakanin steering, sai na tabbatar da na ba da marking ɗin a ina na cire shi. Idan na tabbatar da inda na cire shi, sai in kashe mota, in kulle wuyan steering, in cire. In na gama abin da nake yi, sai in mai da shi daga ƙasa inda na cire shi daga ƙasa. Idan misali na juya ta ta ƙure gefen can ne, sai in tabbatar da cewa na ƙure shi a can gefen tukun kafin in dawo in mai da shi. Wannan shine method guda uku da nake amfani da shi don gudun kada wannan abun ya tsinke a jikin mota. Don mai mota ba zai so ya kawo maka mota ba.
Da sunan ka gyara mashi, bayan an gama gyara kuma mutum ya zo ya danna horn, ko kuma yana son ya yi control ɗin rediyo daga jikin steering shi, ya danna ya ji bai yi aiki ba. Na ba da wannan ne saboda na san da cewa akwai mutanenmu da yawa wanda suke fama da irin wannan problem ɗin kuma ba su san ya za su yi ba. Kun sani duk lokacin da ƙwaƙwalwa na ta faɗa min wani abu da al'umma za su amfana, musamman waɗanda suke aiki irin nawa na gyaran mota, nakan yi ƙoƙari na ga na kawo muku don 'yan uwana su ƙaru. Ni ne naku Injiniya Ibrahim, wanda kuka fi sani da Bin Harun Autofix. Eh, mara jin maganan nan, sai dai ku yi ta haƙuri da ni. Duk lokacin da na ga wani abu da ya danganci mota wanda zai taimaki al'umma, sai na faɗa. Allah ya sa mu dace. Kuma lokaci ne, wata rana ma ba za ku ji ni ba, sai dai ku ji ana, sai dai da aka kalli bidiyo na a tuna a ce Allah ya ji ƙan wane. To Allah ya sa mu dace. Wata rana kuma ina nan da raina ma wani zai fito wanda content ɗin shi ya fi nawa kyau. Ina nan da raina ma wani sai ga bidiyo na ya wuce ya bashi wuri, saboda me? Akwai wani kuma wanda ya fito wanda ya fi ni iya magana, ya fi ni tsara content, ya fi ni iya faɗin yanda mutane za su amfana. Ita rayuwa haka take. To, na yanzu ku yi haƙuri sai kun jira